Sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi. Mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Tabai. A dawo lafiya. Juyawa ya fita, ni kuma na tare da sallah. Ina idarwa kicin na faɗa, don na san yau Monday ɗin aiki ce. Jiya ya ce Allah ne kaɗai ya san abin da zai je ya tarar na tarin aiki. Wai dan ma dukkansu su ukun za su koma. Yana fitowa a masallaci suka jero da Abi da Amin Mukhtar, sai Safwan da ya makale masa kamar an shafa gam. Safwan, ko dai yau za a haƙura da makaranta ne mu tafi ofis? Kai ya girgiza, a'a uncle, wajen Umma nake so ka kai ni. Sauran kallon shi suka yi. Amma Mukhtar ya ce, Safwan, kai da ya san ganin Umma ne ya sa ka baka iya bacci. Girgiza kai yayi alamar e. Abi ya ce, ya kamata a kai shi, yaron ma yana da wayo. Sai dai a kai shi wajen mamar mai rasuwar, amma kakar tashi ba ta nan. Cewar Amma Mukhtar, wace mamar rasuwa? Saurin karɓar zancen yayi, Abi, mamar babansa. Murmushi yayi, wato Mukhtar baya son faɗar baban yaron ya mutu. To shikenan, a kai shi mana, a saka Harisu ya kai shi ko mamarsa ta kai shi. To yaya, mamarsa ta kai shi. Yawa Mukhtar, kai Mansur, dama ina son magana da kai. To Abi, mu je ka zauna ko? Kai wai yaron nan tsoho mara ƙwari ka ɗauke ni ne? Ni ma fa gyam nake ji na kamar kai. Dariya duka suka saka. Afuwan Abi, yawa dama akan Alhaji Abdullahi ne. To Abi, me ya faru? Dan jim yayi, asara ce ta afka masa, kuma ba kowa ya ja hakan ba face ɗiyoyinsa da suka mayar masa da dukiya abin rabawa maza da shaye-shaye, kuma shi harkar da haɗaka ce, dukiyar al'umma ta narke masa aka. To Abi, me za mu masa? Sanda ake faɗa masa ya lura da 'ya'yansa da dukiyarsa, gani yake yi su ci su barta, yawanta kamar teku ne. Girgiza kai yayi, karkaciya kamar sir, ita jarabta tana bin bawa ne sau da ƙafa. Wata addu'ar ka da bin ubangijin ka ne yake sauya ta, wata kuma ya rage zafinta. To Abi, addu'ar ce baya yi shi yasa ta afko da zafin nata. Dariya ce ta kama Amma Mukhtar, ya ce, wato dai saurara ne ba za ka yi ba ko? To wai Ammi, me zan masa? Dafa shi Abi yayi, babu abin da zaka masa, amma za mu zo ofis ɗinka ka ji me yake tafe da mu. Kai ya gyaɗa, shikenan Abi, Allah ya kawo ku lafiya. Amin ɗan albarka, je a shirya ɗana, yaushe zaka zo wajena kai ma? Ya faɗa yana dafa kan Safwan. Gobe, ya faɗa da sauri. To to to, ka cika alƙawari fa. Yatsansa ya saka a cikin na Abi, na yi alƙawari. Dariya suka musu sallama suka wuce. Shi dai Amin Mukhtar kullum mamakin wayan Safwan yake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam Habibin Ummi. Dariya yana ƙarasowa inda nake, kafaɗa ta yi dafa, ai ke ce ummin yanzu. Juyowa ne ina dafe baki, wane mutum Alhajin Kuwait, a bar ni a matsayina, wannan matsayin ya girme ni. Girgiza kai yayi, ai kuwa dole ki kwasa dan ba ni da tabiyinki a faɗin duniyar nan. Murmushi na ina sunkuyar da kai, domin idan na biye masa tsawon maganar za ta yi, sai na yanke hanya da faɗin, ka yi wanka ka zo ka ci abinci. Wucewa yana faɗin, ba ta yi. Hannu na ɗaga masa, ba ta yi na ka je kai ɗaya kar ka makara. Hannu ya ɗaga min, kin faɗi gaskiya kuma. Ya shige, ni kuma na ci gaba da abin da nake. Bai wani jima ba sai gashi ya fito cikin shigarsa ta yau da kullum. Kai na girgiza, wannan mutumin ba za ka daina wannan shigar ba dai ina ga. Ya dai kike kallo na? Balaraban Bahaushe nake kalla, wanda ina ga ko Larabawa zalla uwa da uba ba za su faɗa masa iya saka jallabiya da taɓa ka ji hadisi ba. Girgiza kai yayi, Allah ya shirya mini ki. Amin summa amin. Ya jikin naka? Me ya same ni? Baki na dafi, au ashe fa lafiyar kalau, amma Salman zai tabbatar mana da koya kake lafiya ko ba lafiya ba. Ku dai kuka sani, ya faɗa yana zama a kujerar dining. Abincin na haɗa masa domin shi baya da iya yin wai baya cin abinci da sassafe, wannan sai Oga Ashraf. Ban kuma masa magana ba har ya gama, sannan wai ya nuna mini kwano, ya baki ci ba? Hararar sanai, sai da ka gama taki naka kundin sannan zaka tuna da ban ci ba. Wai ai kar na fiye zance ne ke ce santi nake yi. Murmushi ne, ai shikenan tun da ka gama. Tashi yayi ya matso inda nake ya tsaya. Miƙewa ne dan na san me yake nufi. Rungume ni yayi sosai har sai da na yi nishi. Kai jama'a, Samansir, ai da na ci abincin sai ka sa ya dawo.
Ɗago kaina yayi ya sumbaci bakina. Na miki haka ne saboda duk motsin da na yi ina jin ki a jikina. Ɗagowa na ina dariya, to in bi ka mana. Saki na yi da sauri. Ki bi ni ina ni Muhammadu, rufa min asiri. Dariya na saki ganin yadda ya wani firgice. To dakata, ba ina zuwa ba da? I ai da kika ce kin ɓata zancen ai. Amma yanzu ba da ne ba, miƙon jakata, ya faɗa yana ɗaukar jakarsa ya nufi ƙofa. Bin shi na yi da sauri ina riƙe masa riga. Dakatawa yayi, na buɗe baki zan yi magana na ji ƙarar wayarsa. Sakin sa na yi, a dawo lafiya. Na san wancan mai halin zawayen ne. Zaro wayar yayi yana dariya. Salman ɗin ne mai halin zawaye, sai na faɗa masa. Na ji ai halinsa ne. Ɗaga wayar yayi, ya dai mai halin zawaye? Kai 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 kai, amma Mansur ka ga gadon bacci na wallahi. To na nawa kuma abin da har bacci na yi kai? Dariya Salman ya fashe da ita. Ni rabu da ni, na shigo ofis ban ganka ba, kuma ga ango can ma na ji shigowarsa. Gani nan wallahi Salman ji nake kamar kar na fito. Na fi buƙatar zama da matata sama da kowa. Kai dalla malam, rufa mana baki. Mu ma ɗin a yaka banda ma aikin kai ne ka saka mu, ni da ba yanzu ina jikin matata ba. Katse wayar yayi yana dariya. Bari na tafi kar Salman ya zage ni. Dariyar da nake yi tunda suka fara wayar na dakatar. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye ya tsare gabanka da bayanka, ya rufe idanuwan wawayen kan titi, ka sauka lafiya. Shiru yana kallo na kawai. Can ya nisa ya ce amin, yana bani hannunsa muka yi musabiha ya fita. Ni ma ciki na koma na gyara duk inda ya kamata. Wanka na sake yi, na saka kaya masu kauri, riga da wando, na saka hula. Sannan na ɗauko aikin da Hamzan ya samar mini na zauna bisa kujera, don kwana biyun nan bana jin yunwa sosai. Sai ina ji na a ƙoshe. Fata na dai kada shawara ta kama ni saboda man gyaɗa ɗan kullum. Na sha mamakin ganin yawan ma'aikatan, to yanzu tsakani da Allah nawa ya kamata ana biyan su, nawa ya kamata ana bawa birkilolin su ma? Wani tunani ya faɗo mini, na san wani lokaci ana biyan masu aiki a wuni 5,000, 7,000, ya danganta dai da yawan aikin. Ina to tunda wannan shi aikin ba wasa ne, sai na saka wa kowa 15,000 a wuni ɗaya. Waɗanda suke shugabantarsa kuma 30,000. Takin ɗin kowa na bar shi sai wajen azahar zan saki. Abu dai ya ɗaure mini kai, ban gane sunan babansu Anti Mansura ba, amma dai na san har da sunansa a ciki, kuma ina son kuɗin su same shi. In dai muna da hankali ai mun san baba ya wuce aikin gini, ba don rainawa ba sai don shekarunsa. Ina gama wannan na ture na janyo wayar da na siya a jiya, na saka layin da Farida ta bani, sai kuwa ga lambobi guda 12. Duddubawa ne sannan na yi shahada na danna wadda na ga an sa Malama Hajara. Bata jima tana ringin ba aka ɗaga. Allah sarki, agogi allo ne ya fara shiga kunne na kafin ta yi magana cike da barkwanci. Assalamu alaikum, barka da safiya. Amsa mata na yi, wa alaikum salam, barkanmu dai. Ina magana da Malama Hajara ne? I, ita ce. Dan Allah wace? Kar ki damu da sanin wace ni, amma ina so na ɗan tambaye ki ne. To shikenan, ina ji. Na ce dan Allah bayan koyarwar nan kina wata sana'a ne? Dan numfashi ta ja. Hajiya, da ina da wata sana'a ba zan zo koyarwar nan ba, saboda ciwon hawan jinin da nake da shi, ga yara da nake bari a gida a bisa lalura. Wani irin tausayin ta ne ya kama ni, sai na ce kenan kina samun wata sana'a da zaki bar wannan ki je ki zauna ki kula da yaranki? Ƙwarai ma kuwa Hajiya. To shikenan, zan miki wani ɗan taimako, amma ki tura min akawun ɗinki ta wannan layi. In abin ya ishe ki sai ki zauna a gida, Allah ya taimaka. Kafin ta yi magana na kashe. Ba jimawa ina kallon wayar sai ga akawun ta turo tare da godiya. Murmushi na rubuta na aji, sannan na kuma kiran wata namba. Abin mamaki, kusan ra'ayi guda nake samu a wajen su na dangane da rayuwar kunci da wahala da suke ciki na rashin jari ko kuma wata cikakkiyar sana'a wadda mutum zai yi ya dogara da kansa, domin aikin gwamnati ko private kawai kaɗe maka ƙuruciya suke suna gyara tasu. Wannan dalili ne yasa na rubuta kaf akawun ɗin tare da amount sannan na aje, saboda a banki ne za a saka kuɗin, dole sai na je wajen Abi. A kamfani tunda motocinsa suka tunkari wajen fakin, ya hangi Alhaji Hassan, murmushi yayi yana girgiza kansa. Anya ko wannan mutumin kansa guda, ko dai wayarsa ba ta alert ne, domin ya tabbatar da tana yi ya san da bai zo ba. Shi kuwa Alhaji Hassan bai ma ji shigowar mota ba, ballantana ya san waye ya zo, saboda ya aika ciki aka ce oga bai zo ba, sai Salman da Ashraf, shi kuma ya ce ba wajen su ya zo ba, bai ma je ba balle su gansa.
Direba ne ya matso da sauri yana cewa, "Yau Alhaji, ga mashi can ya zo." Wani ƙara cikin Alhaji Hassan yayi, domin har a tsakiyar ransa yake jin tsoron Mansur. Ganin bai ma gansa ba ya sa ya ɗan juya ya ɓuya, wai kar ya gan shi in ya shiga ciki sa bi shi. Mansur kuwa dama da meeting zai fara, hakan ya sa Alhaji Hassan ya fi awa 3 yana jira, amma fa ko a jikinsa, shi dai ba shi da buri na sama da ya ga an ba shi kuɗinsa. Ba tare da Mansur ya bari sun haɗu ba, ya bayar da takarda nannaɗe a envelope aka kawo masa. Karɓa yana kallon mai kawowar, yayin da shi kuma yake sa ma jikin window yana kallon su, domin su Salma ba wasa, saboda yau sun tara wa kansu aiki kamar sun shekara ba su zo ba. Yana kallon Alhaji Hassan yayi wani irin ihu kamar an ci ƙwallo, yana nuna wa direban nan su tafi kawai. Sai da motar su ta bar kamfani sannan ya koma ya zauna yana faɗin, "An rabu da ƙaya ɗaya." Aikin gabansa ya shiga yi ka'in da na'in ba tare da ya bari tunanin kowa ya dame shi ba. Gidan gwamna komai na biki fa ya kankama, amma a ɓangaren Hajja ita kaɗai sai dai ta haɗa kan Zainab da Hajar waje guda, ta zaunar da su wani keɓantaccen ɗaki a samanta tare da mai gyara mata su, domin ta lura Zainab ma ɗan babban gida ta ɗauko, sannan kuma mijin wata, don haka dole Zainab na buƙatar gyara da ɗan ciccikowa daga wannan bushewa tata kamar mai shan gadagi. Da yake akwai wata gwanar gyara a kusa, wato Farida, har da ita aka haɗu ana gyara amare. Momi da yayarta kuwa zaune dai suke, amma yayar ta kafa wa dukkan wani motsi nata ido, wanda hakan yayi bala'in ɓata wa Momi rai. Sannan tana ganin kamar burinta fa ba zai cika ba akan Zainab da Hajar. Sannan ga wata sabuwa, wato Hanif, ta rasa me za ta fara don wargaza rayuwarsa a tare. Wani ƙarin tashin hankalin ma shine ƙawar tata wadda ta ansar mata miliyoyin kuɗi don ta taya ta aikin, yanzu ko ta ma ba ta samu, gashi ita kuma ba halin fita duk kuwa matsayinta. Yanzu ma ganin ta kafa tagumi a falo ya sa mama yi mata magana, "Lafiya kuwa Maimuna? Kwana biyu fa ina lura da ke, sai kina wani irin tunani kamar ke ce gwamnan." Dan dariyar yaƙe ta yi, "Babu komai fa yaya, kawai dai irin 'yan tunane-tunanen nan ne na rayuwa." Wani kallo mama ta mata, "Tunanin rayuwa na rashin ci ko na rashin sha? Dan dai na san ba tunanin lahira kike ba." Shiru momi ta yi, to ita tana tunawa ma da wata lahira? Wani irin bugawa ƙirjin ta yi, anya kuwa tana da hankali, take tambayar kanta. Wani tunani ne ya ɗarsa mata daga wani ɓangare na muguwar zuciyarta. Girgiza kai ta yi tana faɗi a ranta, ko me za a yi fa sai ta wargaza wa yaran nan rayuwa. Murmushi mama ta yi, "Maimuna, kar ki bari zuciya da sheɗan su saka a yi bikin nan, ba kya raye wallahi." Cikin mamaki ta ce, "Bana raye kuma?" "Kina mamaki ne domin masu irin wannan halin naki akan aure macewa suke a yi babu su, sai a ga tsiya, domin samun irin ku ba zai ƙarar da Allah komai ba, haka zalika rashin ku." Zazzare ido momi ta shiga yi kamar ɓera a tarko. Mama da ke kallon reaction ɗin momi ta wutsiyar ido ƙasa ƙasa ta ce, "Ba fa ki isa akan wani tsari da burinki na banza ba ki watsa wa yaran nan rayuwa. Ana aure da ƙyar a wannan zamanin, amma ke kin samu Allah ya rufa wa yaran asiri, za su yi auren, wai za ki hana." Ganin bata kuma magana ba ya sa mama ƙyale ta, ita dai tana addu'ar Allah ya ganar da ‘yar uwarta gaskiya. A ɓangaren Hajja, tana zaune tsakiyar kayan lefen Hanif, ta saka ana taɗewa ana wrapping kamar wani gift. A kwana 9 da na fitar uku aka haɗe mata. Kalla tai tana dariya, "Masha Allah, amma fa wannan kaya sun yi kyau. Farida, Farida." "Na'am Hajja, gani nan zuwa," ta amsa tana sakowa a bene. Binta ta yi da kallo, farin ciki yana cika ranta. Wai in ta kalli wannan dukkanta a ce matar ɗanta ce tilo. A gabanta ta durƙusa, "Hajja, gani." "Yauwa Farida, ga kaya fa sun haɗu." Juyawa ta yi tana miƙewa ta nufe su tana kallon masu haɗawar. "Masha Allah, amma fa gaskiya sun yi kyau, zan zo ku mini training." Dariya suka yi, wata a ciki ta ce, "Haba Hajiya, ai kin fi ƙarfin wannan aikin. Daga kallon ki ko da kuwa ba a gidan nan kike ba." Sauran kallon su Farida ta yi. "Kai, rogo kuke wa kallon kitse wallahi. Ni ba kowa bace kafin na zo nan. Malamar nurse ce ne, 15,000 ake bani a wata. Ku kuwa na san kuna karɓar fin haka." Cikin tsantsar mamaki da burge su da ta ya sa mai magana ta kuma cewa, "To wallahi Allah ne ya dube ki, ya dubi kyakkyawar zuciyarki, ya kawo ki nan gidan wanda ko ba a mulki sun fi ƙarfin kuɗi da buƙatunsu." Murmushi Hajja ta yi, bata saka baki.
Ba domin ba da ita ake hirar ba. Ita ma Faridan dariya kawai ta yi tana ƙara yaba kayan, sannan ta koma wajen Hajja. Hajiya Mama, Hajiya kin gama magana komai, Allah ya ƙaro lafiya da tsawon kwana mai albarka. Yaushe za a kai kayan? Murmushi Hajja ta tana cewa, amin ɗiyata, gobe goben nan Salman da Mansur za su kai, dan bana son gutsuri tsoma, kuma bana son kowa ya san Hanafi ya yi aure, in ta zo kowa ya ganta. To Hajja, ba matsala, Allah ya kai mu. Yanzu me kike buƙata a yi? Ki kira masu aiki a kai kayan fat ɗinki kawai, daga can a ɗauka, kin san nan baya rabuwa da mutane. To an gama, Hajja ta faɗa tana tashi. Cikin 'yan mintuna ta saka aka kwashe kayan tas, sannan Hajja ta miƙe tana hamdala, ashe shirin hidimar biki ba wasa ba ce. A kwana biyu Hajiya Mama yayar Momi ta zuba mata ido, ta hana ta motsi, kuma tana nushashe ta rayuwa don ta lura kwakwalwarta ƙarama ce. Momi na zaune tana tunanin yadda za ta yi ta samu Hajiya ƙawarta a waya. Kawai sai ga ta duk ta yi muzu-muzu kamar katuwar karya. Tun da kuwa Allah ya sa ta shigo, Hajiya Mama ta zura mata ido ƙur, dan ma ta shaida kallon da take yi. Duk motsin da za ta yi sai Hajiya Mama ta mata sannu, dan ta ce kamar a firgice take. Rasa yadda za ta yi ta yi wa Momi magana akan aikin da ta mata ta yi, sai kawai ta ce, Aminiya, aikin ki fa bai samu ba, dan tsautsayi ya faɗa kan wanda aka je karɓo kuɗin wajensa, wai kuɗin ɓarayi sun sace. Hajiya Mama na jin haka ta tari numfashin. Momi ta ce, Allah sarki, ai haka rayuwa take, komai ka bayar ko ka samu ko ka rasa to daga Allah ne. Ai sai ta ɗau dangana tunda dai ta fi ƙarfin ko nawa a wannan matsayin nata. Cikin haɗiyar yawu da wani ɗan murmushi mai alamar ya fi kuka ciwo, Momi ta ce, ai kuwa dai Allah ya mayar da alkhairi, ke ma sanni da ƙoƙari. Dariyar yaƙe kawai ta yi idan ta san ba dan akwai baƙuwa ba wallahi yau mai raba su sai Allah, a ce ba kuɗi ba biyan buƙata. Bata jima ba ta tafi, ita kuma Momi ta koma ɗaki, ta rasa inda za ta saka ranta. Ina ma aiken nan ya samu, ta san Zainab Dajar ba wadda ta kwana ɗaya a gidan miji za ta yi na biyu, domin so ta yi a saka wa Zainab ciki a washe garin auren ya nuna, ita kuma Hajar a rufe mata gaban tas yadda ba za ta amfani ba. Amma kash, aikin bai samu, yanzu ya za ta yi? Yadda za ki yi kenan, ki yi haƙuri a kai su idan Allah ya nuna miki ke ba kowa bace, kuma baki isa ki hana shi ikonsa ba. Dama Maimuna ke muguwa ce har haka? To gaskiya baki dace da zama mata ko uwa ba, musamman a wannan gidan wanda gashi na siyasa amma da adalai. Zuru Momi ta yi, banda karkatsewa ba abin da numfashinta ke, domin bata san a zahiri take magana ba, ƙona gashi wadda bata so ta ji ɗin ta ji. Wayar hannunta ta nuna mata, kin ga wannan wayar ta naɗi duk abin da kuka ce da abin da ke ma kika ce, kuma tabbas sai ta je ga mijinki. Duk hukuncin da ya ga ya dace da ke ya ɗauka, domin baki da wani amfani a cikin mutane, tunda ke naki 'ya'yan ne abokan gabarki. Ko da yake Hanif da Hajar ba 'ya'yanki ba ne, dan kin musu mugunta ba abin aibu ba ne, dama kishiyar uwa ta saba haka. Amma abin mamakin shine da kike sawa har da Zainab 'yarki ta cikinki, wadda kika yi sati 2 kina naƙudarta, amma kike son ganin bayanta. Na yi mamaki. Tana gama faɗar haka ta juya ta bar Momi da baki buɗe, ido waje, zuciyarta kamar ƙirjinta ta yo waje saboda tsoro, amma dai ta kasa cewa uffam. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,